إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau muna nawa ne? Bakwai ne ko nawa? Muna 8 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1448, wanda ya daidai da 21 ga watan 8 shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Anbiya. Mun tsaya daidai aya ta 104. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi kan aya ta 105. Allah ta'ala ya ce, wala qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiy salihun. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wala qad katabna fi zaburi, lalle mun rubuta a cikin littafi wanda aka rubuta. Wato abin da ake nufi da littafi a nan, littattafai da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da su ga annabawa, su ne zabur, kama Taura, kama Linjila, kama Alkur'ani mai girma. Min ba'di zikri, daga bayan zikiri, daga bayan littafi na farko. Ma'ana mun rubuta shi a cikin littattafan da aka saukar da su bayan mun rubuta a cikin littafi magabaci. Wane ne littafi magabaci? Shine Allahul Mahfuz, shine allo wanda yake tsararre, da kuma wanda Allah ya ce wa inda na Ummul Kitab. Ummul Kitab asalin littafi kenan, uwar rubutu wanda komi da komi na ciki. Abinda aka rubuta a ciki ya dace da abin da ke abkuwa bayan an rubuta shi. Muna ganewa ko? To abin da aka rubuta a cikin zabur ɗin, abin da aka rubuta bayan an riga an rubuta shi a cikin Allahul Mahfuz, annal arda, cewa lalle ƙasa, ƙasa wannan wadda muke rayuwa a kanta, ko kuma ƙasa aljanna, yarithuha ibadiyas salihun. Allah ta'ala ya ce bayina gyararru ingantattu managarta su ne suke gadanta. Da su wane ne bayan Allah na ƙwarai? Wanda dama Allah ya ce fa ulaika ma allazina anama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, bayan Allah na ƙwarai. To su waye bayan Allah na ƙwarai? Su ne waɗanda suke tashi tsaye da aikata abin da aka ba su umarni, kuma suke nisantar abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana su. Su ne waɗanda suke gadon aljanna, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cewa 'yan aljanna sun ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'da. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala wanda ya yi mamu gaskiyan alkawarin shi, ya yi mamu alkawari kuma ya cika. Wa aurathana al-arda, mun gode ma Allah wanda ya ba mu gadan ƙasa aljanna. Natabawwa'u min aljannati haythu nasha, muna sabka mu tashi inda muka ga dama a cikin aljanna. Fa ni'ma ajrul amilin. Kaga yan aljanna sun ce wa awrathana al-arda, Allah ta'ala ya gadar mana da ƙasa. Nan kuma Allah ta'ala ya ce yarithuha ibadiya as-salihun. Saboda haka kuma haka nan ne, bayan Allah na ƙwarai su ne yan aljanna. Mutanen banza ba su shiga aljanna. Sai mutunan tsishi, sai mutunan kirki, sai managarcin mutum, sai bawan Allah ingantacce ke shiga aljanna. Jabu ba ya shiga aljanna. Wanda ya rube ya lalace, ya yarda da kanshi ya lalace, baya aikin fari baya na baki game da bauta ma Allah, ina za ya shiga aljanna? Aljanna ta mai aikin fari da baki ne, aljanna ta mai aikin yi ce. Shi yasa ƙarshen waccan aya Allah ya ce fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan ma'aikata. Domin addinin musulunci addinin aiki ne. Shi yasa galibi din Allah ya faɗi imani sai ya faɗi aiki. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Duk inda Allah zai faɗi imani kuma zai faɗi sakamakon aljanna, sai Allah ya faɗi aiki. To ba yadda za ka zamanto managarcin bawa, bawan Allah gyararre, sai ka gyara zuciyarka, sai ka gyara bakinka, sai ka gyara idanunka, sai ka gyara kunnuwanka, sai ka gyara hannuwanka, sai ka gyara ƙafafunka. Ko ina sai ya zama gyararre sannan ka tayi aljanna. Ba za ka faɗi abin da Allah ba ya so ba, ba za ka riƙe cikin zuciya abin da Allah ba ya so ba. Muna ganewa ko? Ya ka ya ɗauki. Sa'an nan ba za ka kalli abin da Allah ba ya so ba, ko ka saurari abin da Allah ba ya so, ko ka taɓa abin da Allah ba ya so, ko kuma ka taka da ƙafafunka ka je wurin da Allah ba ya so. Da haka ne mutum yake zamanto gyararre, kuma ya zamanto duk ibadar da za ka yi Allah ya sanya ka ita. Duk ibadar da za ka yi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da kai wannan ibada din. A wannan lokaci za ka zamanto gyararren bawa. To da haka ne za ka samun gidan aljanna. Aya tana iya ɗauka abin da Allah yake nufi cewa lalle waɗanda za su gaji aljanna su ne bayan Allah na ƙwarai. Kuma aya tana iya ɗaukan cewa abin da Allah yake nufi cewa lalle ƙasa wanda za a gadanta bayina na ƙwarai, ana nufin mulki, shugabanci. Waɗanda za su samun shugabanci su riƙe duniya, to su ne bayan Allah na ƙwarai. Muna ganewa ko? Cewa bayan Allah na ƙwarai Allah ta'ala zai ba su mulki, Allah subhanahu wataala zai ba su shugabanci akan ƙasa, kamar yadda muka gabatar da wurare guda biyu can baya a cikin suratul hajji. Mun karanto alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur. Kuma mun karanto wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim, cikin suratul nur. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Allah ya ce alladhina yammakkannahum fil ardi, waɗanda idan muka ba su mulki a doron ƙasa, qamu salata, sai tsaye da sallah, su su yi sallah kuma su yi ƙoƙarin lalle talakawansu sai sun tsaye da wannan sallah. Wa atawu zakata, kuma su ba da zakka, su su ba da kuma su sa kowa ya ba da, duk wanda yake da abin da za ya ba da zakka sai ya ba da. Wa amaru bil ma'rufi, su yi umarni da aiki mai kyawu, wa nahau anil munkari, kuma su yani daga mugun aiki. Walillahi aqibatul umur, kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan al'amurra masu kyawu na ƙarshe zuwa ga Allah ne subhanahu wataala. Ma'ana al'amurra gaba ɗaya ƙarshen su na Allah ne, Allah ne ke kawo ƙarshen su. Ku kaga wannan aya ta nuna Allah subhanahu wataala yana ba bayi na ƙwarai mulki, yana ba su shugabanci waɗanda suka wato cika waɗannan sharuɗa ɗin, cewa za su kula da ibada sosai, su tsaye da sallah kuma su sa a tsaida ta. Da lokaci sallah ya a ce kowa ya tafi masallaci, kowa ya rufe shagon shi, kowa ya bar aikin shi ya ta yi sallah. A samu hayatul amri bil ma'ruf Wan nahyi anil munkari, wato kwamitin da ke kulawa da umarni da aiki mai kyau da kuma hani daga mugun aiki. Waccan aya kuma a cikinta Allah subhanahu wataala ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ard. Allah subhanahu wataala ya yi ma waɗanda suka ba da gaskiya cikin ku kuma suka yi aiki mai kyau, kaji kaga wa amilu salihati, cewa lalle Allah zai ba su, zai ɗaura su a bisa karagan mulki a doron ƙasa, kamar yadda Allah ya ɗora waɗanda ke gabaninsu a bisa karagan mulki. Kuma lalle Allah sai ya tabbatar musu da addininsu da yarje musu bauta mai da shi. Kuma lalle sai Allah ya musanya musu da aminci bayan tsoron da suke ciki. Sai Allah ya ce ya buduna ni la yushrikuna bi shay'a, su bauta mani kada su haɗa ni da kowa. Wa man kafara ba'da dhalika wa ulaika humul fasiquna, duk wanda ya butulce bayan wannan ya kangare ma dokan Allah, Allah ya ce waɗannan su ne fasikai. To saboda haka aya tana ɗaukan ɗayan ma'anoni guda biyu, kowane aka fassara ta yayi. Aljanna ba mai shigarta sai mutumin kirki, haka ne ko? To haka ma mulki akan ƙasa ba wanda zai ci riba shi sai mutumin ƙwarai. Duk wanda ya mulki bai yi adalci ba, bai gyara ma mutane addininsu ba, bai kare musu dukiyarsu ba da mutuncinsu ba da lafiyarsu ba da tsaronsu ba, to wannan mutumin ya yi asarar mulkin shi, bai ci riba ba. Allah ya kiyaye mu. Da haka ne cikin aya akwai alkawari daga Allah subhanahu wataala cewa idan muka gyaru Allah subhanahu wataala zai ba mu shugabanci. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce inna fi hadha, lalle a cikin wannan alqur'anin, la balaghun, lalle akwai isa, akwai abin da zai kama ma ya isar da kai, ya kai ka inda za ka tafiya, domin tafiya ce kake yi. Liqaumin abidina, ga mutanen da suke masu bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala a cikin wannan aya yana yin yabo ga alqur'ani, littafin shi mabuwayi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana wato wadatuwa alqur'ani cikakkiya daga dukkan komi. Qur'ani ya wadata daga dukkan komi, bai san ƙari bai san ragi. Alƙur'ani kuma ba a wadatuwa da shi, ba a ibada sai da alƙur'ani mai girma. Ba za a gane addini ba sai da alƙur'ani mai girma, domin shi ne littafin da Allah ya saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya ce inna fi hadha, lalle a cikin wannan da Allah yake nuni, yana nuni ne zuwa ga alƙur'ani mai girma. La balaghan, lalle akwai guzuri liqaumin abidin, ga mutanen da suke masu ibada. Masu ibada ɗin nan waɗanda suke sallah da azumi da zakka da hajji da kyautata ma iyali, kyautata ma iyaye, zamantakewa kyakkyawa da makwabta, sadaka, karatun alkur'ani, zikirin Allah, ibadodi kala-kala. To masu wannan ibadan, wato a cikin alkur'ani akwai abin da yake zamantowa guziri gare su wanda zai kai su wurin Allah subhanahu wataala. Ka san tafiya ba guziri wahala ce, ko ba haka ba? To guzirin mai ibada shine alkur'ani. Domin alkur'ani kullum yana karanta maka abubuwan da zaka ƙara ganewa, ka riƙe, ka yi aiki da su, domin tafiya ce kake zaka je wurin Allah. To tafiya ba guziri kuma kaga sai ka zamanto ɗan bara kenan. Wani wurin a ce kai ƙarya kake zanna. Wani wurin wani ya tashi ce ba kai ba ne na gani wancan masallacin a ta kwagiranka. Wani wurin kuma kai sa'a wani ya ce in dai wuri kaza za mu mutai, ni ma can ne in rage ma hanya. Za a ɗauke ka kuma. Kuma in ya ga ka shiga motar shi baka kiya ba kenan da gaske kake yi. Yana iya in ya je garin ya yi ƙoƙarin ya sa ka wata mota wadda za ta kai ka har inda za ka, kuma ya ɗauki wani abu ya baka kusurin ka bisa hanya. In ka yi rashin sa'a kuma haka za ka yi ta yi, kai ta bara, kai ta maula, kai ta abin nan bambadanci kana ta yi gaban za. Yawa.
Kai kwana da kwanaki duka kewaye masallatan garin, ba za ka samu bi ba, ba za ka samu abin da zai zama guziri gare ka ba. To Alkur'ani mai girma, in dai kai mai ibada ne, in dai kai bawan Allah ne, to yana zamantowa guziri gare ka wanda zai isar da kai zuwa ga Allah mahaliccinka. Wanda kuma idan ka isa wurin Allah, wannan guzirin ne zai ƙara taimaka maka kuma ya isar da kai zuwa gidan Allah na karama, gidan aljanna. Saraka Alkur'ani babban guziri ne, babu guziri kamar shi, wanda zai isar da kai zuwa ga mafi girman bukatunka, wanda zai kai ka zuwa ga mafifitan abubuwan da ka kwaɗayi a cikin rayuwarka. Da Alkur'ani shi zai zama guziri gare ka. Saboda haka masu ibada waɗanda su suka fi kowa daraja wurin Allah subhanahu wataala, babu mai daraja kamar su, to ba su da wata manufa bayan Alkur'ani mai girma. Me yasa? Saboda Alkur'ani mai girma shine wanda yake lamuncewa game da ya sanar da su Allah mahaliccinsu. Qur'ani shi ke sanar da kai wane ne Allah. Tun daga suratul Fatiha Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin kowa. Kaga wannan aya tana sanar da kai wane ne Allah. Rabbil alamin shine wanda ya duniya gaba ɗaya. Ar-Rahmanir Rahim, mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Qur'ani na ƙara sanar da kai wane ne Allah. Maliki yawmiddin, mai mulkin ranar sakamako. Alqur'ani duk yana sanar da kai Allah mahaliccinka. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kaɗai muke bauta ma, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Duk Qur'ani yana tunatar da kai mi Allah mahaliccinka. Yana sanar da kai haƙoƙin da suke a kanka game da Allah subhanahu wataala, cewa ba za ka bauta ma kowa ba, kuma ba za ka nemi taimakon kowa ba sai Allah. Kuma Qur'ani shi ke sanar da kai sunayen Allah da siffofin Allah subhanahu wataala. Kamar yadda za mu gani, Allah subhanahu wataala ya ce wallahu alladhi la ilaha illa huwa. Allah ta'ala shine wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Alimul ghaibi wash shahada, masanin ɓoye da bayyane. Huwa rahmanur rahim, shine mai yawan rahama mai yawan jin kai. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Shi dai Allah subhanahu wataala shine wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi. Al-Malik, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Mutakabbiru. Subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-Khaliqu, Al-Bari'u, Al-Musawwiru, lahu al-asma'ul husna. Lahu al-asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwal azizul Hakim. Duka za mu san Allah subhanahu wata'ala, mu san sunayen shi, mu san sifofin shi a cikin Alkur'ani mai girma. Haka ma ayyukan Allah subhanahu wata'ala. Wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Duk za mu gana Alkur'ani mai girma duk yana sanar da mu ayyukan Allah subhanahu wata'ala da kuma ba da labarai na gaibi waɗanda sun riga sun wuce. Da Alkur'ani ya lamunce ya gaya mana wannan, kuma ya gaya mu, da kuma kiran mutane zuwa ga hakikanin abin da ake ce ma imani da Allah subhanahu wata'ala, da kuma dalilan da suke nuna yaƙini game da cewa tabbas akwai Allah subhanahu wata'ala, tabbas Allah shi ya yi duniya. Duk Qur'ani yana sanar da kai haka. Qur'ani na bayyana maka al'amurra gaba ɗaya waɗanda Allah ta'ala ya ce a yi, al'amurra gaba ɗaya waɗanda Allah ya ce ka a yi, duk Qur'ani yana bayyana maka su. Qur'ani shine yake bayyana maka aibin kanka, laifin da ke gare ka. Inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Lalle rai mai yawa umarni da mugun aiki ce. To Alqur'ani dai yana bayyana maka laifuffukanka. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairun minhum, wala nisa'un min nisa asa an yakunna khairan minhun, wala talmizu anfusakum Wala tanabazu bil alqab, bisa lismul fusuq ba'da al iman, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Qur'ani duk yana bayyana maka aibubbuka, yana bayyana maka hasada ba ta da kyawu, kyashi ba ya da kyawu, kuma da abu ne da yake tare da kai. Bakin ciki ba ya da kyawu, mummunan zato ba ya da kyawu, da Alkur'ani na koya maka waɗannan abubuwa, ka bar su, ka rabu da su. Da kuma mugayen ayyuka irin su shirka, irin su kafirci, irin su munafici, irin su sata, shan giya, zina, luwaɗi, waɗannan mugayen ayyuka da Alkur'ani na koyar da kai cewa ka rabu da su. Ba ayyuka ne ba waɗanda in ka bi su za ka ta gidan aljanna ba, wuta za ka in kai wannan ayyuka. Da kuma hanyoyin da za ka bi da Alkur'ani yana ma bayanin su, hanyoyin da ya kamata ka bi a cikin ainihin sha'anin addinin Musulunci, abubuwa da suke masu zurfi sai an yi tunani ake gane su, da kuma waɗanda ga sunan ƙarara da Alkur'ani yake bayyana maka wannan. Da kuma ba mutane tsoro daga biya hanyoyin shaidan, su ma ga sunan ba su da iyaka. Kuma Ƙur'ani yake bayyana ma mutum wato wuraren da shaidan yake shiga cikin jikin mutum. Da haka kenan duk wanda Alkur'ani bai wadace shi ba, to babu abin da zai wadatar da shi. Duk wanda Alkur'ani bai ishe shi ba, to babu abin da zai ishe shi. Muna ganewa ko? To da haka nan Allah subhanahu wataala ya ce inna fi hadha la balaghan liqaumin abidin. Alqur'ani rahma ne, kamar yadda Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Allah subhanahu wataala ce muna sassabkar ga Alqur'ani abin da yake waraka ne, yana warkar da mutane, yana warkar da zukata, sa'annan kuma rahama ne. Qur'ani rahama ne, tausayin Allah ne. Allah mai rahama ne, Alqur'ani shi mai rahama ne. To ga wata rahaman nan kuma Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kai ma da muka turo ka da Alqur'ani ya Rasulullah, kai ma rahaman ne. Allah rahmanur rahim ne, Qur'ani rahama ne, manzo Allah ma rahama ne. Saboda haka rahama ce saman rahama saman rahama. Wanda ya karɓa ya tsira duniya da lahira, wanda yake karɓa wannan rahama kuma ya tabe duniya da lahira. Allah ya ce wa ma arsalnaka. Allah yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ya zo da Alqur'anin da rahama ne. Ya ce kai ma ya Rasulullahi ba mu aiko ka ba illa rahmatan lil alamin, sai dan ka zamanto rahama ne ga talikai gaba ɗaya, ga dukkanin halittu gaba ɗaya duka manzo Allah rahama ne gare su. Saboda haka manzo Allah shine rahamar da aka yi kyautar ta ga bayan Allah muminai gaba ɗayan su. A cikin hadisi ingantacce manzo Allah na cewa ana rahmatul muhda, ni ne rahama wanda aka yi ba da kyautar ta ga bayan Allah. Saboda haka muminai waɗanda suka ba da gaskiya da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun yarda, sun gamsu, sun karɓi wannan rahama ɗin, sun gode ma Allah subhanahu wataala akan wannan rahama da Allah ya musu kyautarta, kuma sun tashi tsaye da aiki da wannan rahama ɗin, ma'ana sun yi koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya sa su sun yi, abin da yana su sun bari. Allah ya ce wa ma atikumur rasulu fakhuduhu, abin da manzo Allah ya kawo maku ku riƙe, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hane ku gare shi kuma ku bari. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inna Allah shadidul iqab, lalle Allah subhanahu wataala mai yawan tsananin ukuba ne. Saboda haka a wannan rahama ta Allah subhanahu wataala karɓar ta ake. Da Allah sallallahu alaihi sallama shine babbar kyautar da Allah ya maka a duniya. Baka da kyautar da ta kai girman kyautar da Allah ya baka ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka masu imani sun karɓi wannan kyauta, sun gode ma Allah kuma sun yi aiki da ita. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai so ake ka tsaya kai ta yaban shi kadai ba, kai ta son shi kadai ba. Ana so ka yabe shi, ka yabe shi, ka so shi, sa'an nan kuma ka yi aiki da abin da ya koya maka. Gaba ɗaya ake so kai, ba so ake ka zaɓi wani ka bar wani ba. A'a, a ganka da abin da Annabi yake so kai kai, duk abin da Annabi baya so ka bari, ka bar shi. Wannan yana nuna kana yaban manzo Allah kuma kana son shi. Ma ba a same ka ba kana yaban Annabi Sallallahu alaihi wasallam, kana bayyana kana son shi, amma kuma ayyukan da ya ce kai duba kai, ayyukan da ya ce ka bari duk baka bari ba. To ina so yake? Da akwai so, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lalle masoyi yana da'a ne ga wanda yake so, ko ba haka ba? Saboda haka kuma ba daidai ba ne kai ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ta biyayya gare shi, amma ba ka san shi, ba ka yi garan ka, ba ka san shi, kai dai abubuwan da ya ce kai kake yi. A'a, dole sai ka ji kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ranka, kana so. Kama Allah ne shi ma, in ba ka san shi kai ibada, ibada ba ta yi ba. Sai ka ji kana lokacin da kake sallah kana jin ƙaunarka da soyayyarka ga Allah subhanahu wataala. To ba daidai ba ne a ce kawai kai sai dai kai ta aikata abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba ka yaban shi, ba ruwanka. Har ma kana iya hanawa ka ce ai bai kamata ba. A kana biyayya ga manzo Allah, kana yin koyi da manzo Allah, kuma wani ya zo yana yaban shi ka ce ba ai, wani ya zo yana magana soyayya shi ka ce ba ai. To dukkan su Allah subhanahu wataala, Allah ya yabi manzo Allah wurare da dama cikin Qur'ani, masu tarin yawa wuraren. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitu harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Kaga yabo ne, siffofi ne ga sunan. Wani wuri Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Muhammadur Rasulullah. Dai yabo ne Allah yake. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Dai yabo ne Allah yake. To cikin yabon da Allah yake yana koya ma kai ma ka yabe shi, ka yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wajibinka ne ka yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka yabi manzo Allah da fiye da yadda yake ba. Yawa, ba za ka siffanta shi da abin da ba nashi ba, ba za ka ƙara mai darajar da Allah ya bashi ba, baka isa ba, ba za ka iya ragewa ba, kuma in ka ganin ka lalace. Kuma dole ka ji kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ranka, domin daga son Allah sai nashi, sai na wani abin kuma shine na biyu wurin soyayya daga Allah subhanahu wataala sai mai sallallahu alaihi wasallama. To Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ne ga talikai gaba ɗaya. Kab al'alamina aka ce, al'alamina kuma su ne man wallah, duk wanda ba Allah ba. Saboda haka su kuma waɗanda ba su ba da gaskiya da manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallama ba su karɓi wannan rahmar ba, kuma sun musanya wannan rahama ta Allah da azaban Allah. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama ga kowa, rahama ne ga kowa. Wanda ya ba da gaskiya da wannan rahama ya tsira duniya da lahira, wanda kuma bai ba da gaskiya da wannan rahama ba, bai karɓe ta ba, to ya iya tsira duniya, amma ranar lahira ba zai tsira ba. Albarkacin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowa ya samu wannan rahama. Mutane bari magana. Manzo Allah ya yi addu'a ya ce na roki Allah kada Allah ya masa ya al'umma ta azaba irin ta ƙari dangi. Allah ya ce ba zai yi ba. Ai saboda rahama ce tashi ko? Saboda yana da tausayi. Saboda rahama Allah subhanahu wataala, Allah ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tausaya ma kowa. Inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya wajabta kyautatawa akan komi. Hatta dabbar da zaka yanka, manzo Allah ya ce ka samu wuka mai kaifi irin wadda ake ce ma ga yama jini na wuce. Kana yankawa kawai shi sai ka ɗauki sai ga jini, sai daga baya za a biyo baya an gama. Amma ba yadda za ka ta gagirawa ba, kana riƙe man da Allah riƙe.
Ba irin ta ba. Wannan ka azabtar da dabba, ka azabtar da tsuntsun da kake yankawa. Ka samu ka mai kai, kuma aka ce idan za ka yanka dabba ɗin kanka gwada mata kana kuɗa, ka bari sai ka kodo abinka. Idan ba ita kadai ba ce uwarta, ka ɓoye ta kar ta ga abin da za ma uwarta, duk tausayi ne. To da haka tausayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yawa ke gare shi. Wannan aya ta bayyana cewa Allah ya aiko shi domin ya zamanto tausayi ga baki ɗayan duniya. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana imani da wannan tausayi na manzo Allah. Sai Allah ya ce qul inna ma yuha ilayya, ka gaya musu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kadai fa ni ana yi mani wahayi ne cewa annama ilahukumu ilahun wahid, cewa abun bauta ku abun bauta ne guda ɗaya, ma'ana babu wanda ya cancanci abota mai sai shi Allah. Don haka Allah subhanahu wataala ce fa hal antum muslimun, shin za ku miƙa waya kuma? Tambaya ce amma ma'anarta umarni, ku musulunta muna, ku tsaya ku bauta ma Allah, ku rabu da bauta ma gumaka, babu alkhairi a ciki. Ku jawo ku miƙa wuya ga bauta ma Allah subhanahu wataala. Idan suka yi haka to su gode ma Allah subhanahu wataala wanda ya azurta su da musulunta. Domin Allah subhanahu wataala ya masu babbar kyauta wadda suka samu suka dace su bauta ma Allah shi kadai ba tare da sun bauta ma wani shi ba. Kuma Allah ya yi masu kyautar da ta wuce kowace kyauta. Kyaututtukan Allah suna da yawa, amma mafi girman shine addinin Allah. Babbar kyauta Allah shine da Allah subhanahu wata'ala yi kami. Yawwa, mimma zadani sharafan wa fakhra wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmada li nabiyya. Babbar rama Allah subhanahu wata'ala cikin ramomin Allah shine addini, shine wanda in kayi daɗin shi ba zai yanke ma ba har sai ka shiga aljanna. Amma akwai kyaututtuka da yawa, su ma kyaututtuka ne, amma dai kyauta addini ita ce gaba gare su. Eh, ba a ce masu ba kyauta ba ne, domin ba a rena kyauta Allah subhanahu wataala. Yawa, da abin da Allah ya ma ba wanda ya sai mai shi, sai gode ma Allah akan shi. Amma ka sani duk kyauta in baka samu addini ba, baka samu ladabi da biyayya cikin addini, baka samu riko da addini ba, Allah bai azurta ka da damuwa da addini ba, duk abin da za ka yi ka tuna girman Allah da manzon Allah, ka tuna girman addinin musulunci, to ka yi asara cikin rayuwa. Allah ya kiyaye. To da haka Allah ta'ala yana kiran kafirai cewa su zo su karɓa addinin musulunci. Fa hal antum muslimun, shin ko za ku musulunta kuma? Fa in tawallau, Allah ya ce in sun ba da baya daga miƙa wuya ga bauta ma Allah subhanahu wataala, to ka tsawace su. Fa qul adantukum, ka ce masu na sanar da ku, na gargade ku, na gaya muku, ala sawa'in, akan daidai da daidai. Ma'ana sani na da sanin ku game da azaban Allah subhanahu wataala da za ta shida gare ku duk ɗaya ne. Kamar yanda ba ku san ranar da Allah zai muku azaba ba, to ni ma ban sani ba, Allah bai sanar da ni ba. Saboda haka kar ku yarda ku saba ma Allah subhanahu wataala, Allah ya saukar da azaba gare ku, ku zo kuna cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Na dai gaya muku, in ba ku bauta ma Allah ba yau ko gobe ko jibi ko wata rana Allah yana iya muku azaba. Saboda haka ni na hidda hannuwana, na yi ta haƙƙin ku. Kar ku yarda ku dage akan saba ma Allah da taka dokokin Allah. Duk abin da ya same ku kar ku ce ban gaya muku ba. Shine ma'anan aya. A'a, sani na da ku dai ya zama ɗaya ne game da mi, game da gargaɗin da na muku, game da ban tsoron da na muku. Na sanar da ku game da makomar kafirci ba ta da kyau, kuma ban ɓoye maku komi ba sai da na gaya muku shi dalla dalla. Saboda haka wato dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Yawwa, in kun ga dama ku shigo addini ku rabu da kafircin da kuke yi, in kun ga dama kuma ku ci gaba. Ni dai lokacin da azaban Allah za ta zo ba ruwana. Abinda Allah yake ce ma manzan Allah kenan ya gaya musu.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai Allah ya ce wa in adri, kuma ka gaya masu ni ban sani ba, a qaribun, shin kusa yake, an ba'idun, ko kuma nesa yake, ma tu'aduna, abin da ake maku alkawari da shi na azaba. Domin mi? Saboda sanin haka din yana wurin Allah, yana ga hannun Allah subhanahu wataala. Ni ba ni da komai daga cikin wannan al'amari na zuwan azaba. Azaba Allah ne ke zuwa da ita, ba ni ba. Muna ganewa ko? Wa in adri, kuma ka gaya masu cewa ni ban sani ba, la'allahu fitnatul lakum, tana yiwa, innahu ya'lamul jara, yawa na ƙetare aya ko? Innahu, lalle shi Allah, ya'lamul jara min alqawli, ya san bayyananne na magana, wa ya'lamu ma taktumun, kuma Allah ya san abin da kuke boyewa. Duk abin da kuka bayyana Allah ya san shi, duk abin da kuka faɗa Allah ya sani. Haka ma da abin da kuka ɓoye na magana ko na aiki duka Allah subhanahu wata'ala ya sani. Babu wani abu da yake ɓoyuwa da sanin Allah. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama'i. Lalle Allah subhanahu wata'ala babu wani abu da yake ɓoyuwa gare shi a sama ko kuma a cikin ƙasa. Wa in adri, ka ci gaba da gaya masa cewa lalle ni ban sani ba, la'allahu, tana yiwuwa ya zamanto fitnatul lakum, fitina ce gare ku, jarrabawa ce gare ku. Fitina shine gwadawa ko kuma ƙonawa, shi ake ce ma fitina. Da larabci shine ka ɗora ƙarhe bisa wuta, ko zinariya ko azurfa bisa wuta, domin wuta ta raba ta da daudar da ke tare da ita. Ka ɗauki zinariyar tsagwaranta ko azurfa ɗin ko kuma ƙarfen kake so wuta ta wanke ma shi, ta raba shi da dattin da baka buƙata. Da larabci shi ake ce mami fitina. Kashe kaga ita ma jarabawa wahala ce. Allah subhanahu wataala yana jarraba ka da mi? Da walalin rayuwa, domin su raba ka da zunubanka. Inda ka ga wuta tana dafa ƙarfi ta raba shi da abin da ba a buƙata, to haka kai ma da jarabawa Allah yake ƙona saɓon Allah da ke cikin rayuwarka. Shisha jarabawa take girgiza mutum, take wujiga wujiga da mutum. Kaga mutum ya gigici, kaga mutum ya mance ma ina hanyar makaranta take. Saboda ta yi nauyi, ta yi tsanani. Kaga mutum bai san lokacin da ma za ya barin gari ba. Bai sani ba sai ya gan shi wani garin kawai saboda wahala. Abu da jarabawa ce, akwai wahala a cikinta. To Allah ta'ala ce ka gaya masu ban sani ba jinkirta maku azabar da kuke gaugawa a zo maku da ita, mai yiwa ya zamanto jarabawa ce gare ku, wa mata'un, da kuma jin daɗi, ila hin, zuwa wani lokaci. Ma'ana ku ci gaba da jin daɗi, ku ci gaba da more rayuwarku, Allah ta'ala ya maku talala, amma ba lokacin da azabar za su zo maku ba za ku ji daɗi ba. Sala ya ce qul rabbihkum, ko qala rabbihkum bil haqq, ko dai qul ko kuma qala duk ɗaya ne, ko dai ka ce ko kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rabbi ya Allah uhkum bil haqq, ka yi hukunci da gaskiya, ma'ana tsakanina da waɗannan kafiran, ka raba mana gardama da ni da su. Sai Allah subhanahu wataala ya karɓa addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi hukunci tsakaninsu tun nan duniya gabanin lahira. Allah ya azabtar da kafirai. Allah ya kama kafirai waɗanda suka yi adawa da manzala sallallahu alaihi wasallama tun nan duniya, kamar yadda ya faru a yaƙin Badar. Kusan manyan Makka duk wannan rana aka kashe su, waɗanda suke tsananin adawa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da aka kashe su. Waɗanda ba kashen ba kuma suka arci, suka zuba da gudu, tafiya mai nisa tsakanin Makka da Madina. Wani bai tantance ba sai dai jiya cikin Makka kawai. Tafiya mai nisa ba kamar Maradi Dogon Dutse ba. Mutum ya ta gudu saboda ya ji tsoro.
Bai san ma ina yake, shi dai sai ya ganya Makka. Da tsananin gigicewa, kuma sun yi muminai yawa har sau uku. Amma da haka nan suka arci, kuma aka kashe da yawa daga cikin manyansu. Kaga Allah subhanahu wataala ya kama su da ukuba wannan rana. Kuma shine yaƙi na farko, shine na farko kuma shine na ƙarshe. Domin shine na farko kuma shi Allah ta'ala ya nuna ma kafirai waɗannan mutanen ba ku yaƙi da su, ko gobe za ku yaƙi da su, to haka za a yi. Muminai ba su da dawakin da za su hau, ba su da raƙuman da za su hau, galibinsu duk ƙasa suke wa. Jibi tafiyar ƙasa zuwa Badar, ga wahalar tafiya, ga ba makamai, waɗansu ma da hannu suke faɗa. Amma Allah subhanahu wataala suna da gaskiya shiga masu faɗa. Su kuma kafirai suna da dawaki 50 masu yawa ma, suna da raƙuma, kullum sai sun yanka raƙumi tara wanda suke kadawa a canya naman shirin nan saboda yawansu. Kullum raƙuma suka je da su da yawa, banda kowa yana da kuma ga na kora waɗanda suka zama guziri suna yin abinci da shi. Tau. Su kuma musulmi ba ma magana wanda za su hau ma ba su da bale wanda za su yankawa. Kaga ga yunwa, kuma ga mi, ga azumi ana yi, ga zahir rana, ga cikin duwatsu ne, ba cikin inuwa ba ne, cikin sahara ce irin ta duwatsu, ga azumi ana yi, ba a ci ba a sha, su kuma waɗancan suna ci suna sha. Amma duk da haka nan aka yi raga-raga da su, aka yi kace-kace da su, aka darkake su, aka wargaza su, aka watsa taron su, aka kore su, suka wace, suka gudu, suka bar ladarsu. Allah ya kiyaye. Wa rabbuna ar-rahmanu, Ubangiji mu Allah mai yawan rahma, almusta'anu shine wanda ake neman taimakon shi, alama tasifun, a bisa abin da kuke siffantawa. Ma'ana muna roƙon Allah mahaliccinmu mai yawan rahma, kuma muna neman taimakon Allah subhanahu wata'ala a bisa maganar da kuke yi cewa sai kun ci nasara a kanmu ya ku kafirai. Maganar da kuke yi cewa sai addininmu ya ƙare, sai an bar addini. Saboda haka mu a cikin irin wannan lamari mu ba mu jiji da kanmu, ba mu kuri kamar yadda ku kuke kuri cewa sai kun ci nasara, sai addinin mu ya tsaya. To mu ba mu yin kuri, ka san kuri ba ya da kyau. Bahaushe ya ce kuri dan habjiya. Duk kurin shi da ya ga Musa yake yi. Kaga kurin banza ne ke. To ba a san ka zangi kuri da addininka, ka zangi kuri da imaninka, ba a san ka zangi jiji da kai. Wal ujubu shine abin da mai adari ya gaya mun. Yana daga cikin abin da mai imani za ya nisanta shi, al'ujub, kuri da takama, mutum ya bar shi. Kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya gaya masu cewa ni ba ni kuri da kaina, kuma ni ban dogara da wayona ba, ban dogara da ƙarfina ba, inna ma ina neman taimako ne ga Allah mai rahama, wanda kowa da kowa yana ga hannun shi. Ko ba haka ba? Shi Allah ta'ala kowa da kowa yana hannun shi. Shi yasa lokacin da ya ga dama ya maka abu sai ya maka, saboda ga hannun shi kake. Kama Allah ta'ala yana cewa ku yi fatan samun rama Allah subhanahu wata'ala wanda kuka nemi taimakon shi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya karɓa ya jire ku. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine ƙarshen wannan sura mai girma, Suratul Anbiya. Muna fatan Allah ta'ala ya sa abin da makaranta a cikinta na aiki mai aiki, na riƙewa da ƙudircewa, mu riƙe mu ƙudirce. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Albarkacin wannan sura da muka karanta muka kawo ta, muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya biya mana duk bukatunmu gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Allah ya yi mana duk matsalolinmu. Na'am.
Yawa, tambaya guda ce.
To bari a kira sallah in guda ce. A kira sallah.
Inda Allah ya ce wala qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri da wa atayna Dawuda zabura, ya ce mene a rarraba mishi, a fassara mishi me a bambancin su.
Ba wani ba alaka tsakanin su. Walaqad katabna fi zaburi da wa ataina Dawuda zabura, wai mai bambanci? Wancan littafi ne na Annabi Dawud, wannan kuma littattafai ne. Kenan kowane da wurin shi. Suna ne ya tara su, amma kowane da ma'anar shi. Na'am.
Yace wanda wata tabarma ce ke da zanen harufa a bisa manta, ya ce ana iya zama bisanta, ya halatta a zauna samanta?
Harufin me?
Harufa ya ce na Larabci.
Ya ce wata tabarma ce tana da kalmomi haruffa na Larabci baƙaƙe, alifin, ba'un, ta'un, sa'un. Ko ya halitta a zauna ta? Ya halitta. Ma dai a zauna wani ta yayi. To da ba mamaki wasu haruffa ne na Ƙur'ani aka waware, in ka tattara su za su iya baka wata kalma. Saboda haka bai kamata ba. Amma dai mutum ya iya zanna, babu wani abu da ya hana. Sai dai gudun kai zamanto wani abu ne sai mutum ya ƙaurace. Na'am.
Wannan ma'ana ba ta yi ce wa in adari da wa in ya ce ana kaddara ko bayan menene bai ma'ana dai ba ta yi to ba da ban gane ba.
Wa in adri, yana tambaya wa in adri da muka karanta, wa in adri la'allahu, wa in adri ya qaribun am ba'idun ma tu'adun, wa in adri la'allahu fitnatul lakum. Wannan in din ma ce ma'anarta ma adri. Yasa muka ce ba mu sani ba, ni ban sani ba, muka fassara ta haka. In tana zama matsayin ma. Saboda haka korewa ne aka yi, ba ta in an yi kaza ba ce, a ta ma ce, ma adri a qaribun am ba'idun ma tu'adun, ma adri la'allahu fitnatun lakum wa mata'un ila hin. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Sai bara addu'a ko wanda sun ce an yi kidnappping kan da iyayensa da mutane da yan gidansu da iya da uwa da uba da wasu yan abu, kuma da masu neman biyan bashi da wanda suke neman lafiya da wanda suke jarrabawa da wanda suke duk da addu'o'i ne dai daban-daban.
Akwai bara addu'o'i da fatan alkhairi da fatan ci gaba da samun nasara da kuma rabuwa da matsaloli cikin addu'o'in da aka rubuto ana bara duka, Allah subhanahu wata'ala ya shahi hawaye.
Amin.
Wanda ake nema na cin nasara Allah ya ba da, wanda kuma ake nema na rabuwa da wani sharri da wata wahala Allah subhanahu wata'ala ya raba.
Amin.
Allah ya kawo mana alkhairi ya raba mana sharri. Akwai ɗaya daga cikin masu ɗaukan karatun nan, ga yanan Malam Aminu, shi ma yana bara addu'a rana ya tayo zai ma ƙaunar shi aure. Insha Allah yana bara addu'a Allah ya kawo ranan kuma Allah ya sa a ɗaura aure lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya da dukkan ma'aurata gaba ɗaya mu na musulmi, Allah subhanahu wataala ya sa musu albarka. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mana asiri duniya da lahira. Allah ka yabe mana duk matsalolin mu ya Allah. Ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ya Allah. Allah shugabannin mu Allah ka kara musu gaskiya ya Allah, ka kara musu adalci da riƙon amana. Dukkanin abin da za su yi dan amfanin mu Allah ka bar su ya Allah. Allah kada ka hana su ya Allah. Allah kada ka bari wani abu ya zo ya hana su ya Allah. Dukkan abin da za su yi domin ya cutar da mu Allah kada ka bar su yi mana shi ya Allah. Jami'an tsaron mu Allah ka kare mana su ya Allah. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Marigaya Allah ka ji kansu da gafara da rahma. Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gidan aljanna. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka raba mu da talauci ya Allah. Allah ka raba mu da yunwa. Allah ka raba mu da zaman banza da zaman kashe wando. Allah ka sa mu kasuwancin mu albarka. Allah ka sa alkhairi cikin aikin mu da kasuwancin mu ya Allah. Allah ka riƙa mana ya Allah. Allah ka kare mana kasuwancin mu da ayyukan mu ya Allah daga dukkan abin da zai bata shi ya Allah. Allah ka inganta rayuwar mu ya Allah. Allah ka kara mana haɗin kai tsakanin mu ya Allah. Allah ka raba mu da kiyayya.
Ka raba mu da keta ya Allah, ka raba mu da rabo ka ya Allah. Allah ka sa mu zamanto al'umma guda da ya Allah, masu tausaya ma junansu ya Allah, masu taimaka ma junansu ya Allah, masu ganin darajar juna ya Allah. Allah ka amsa mana ya Allah. Allah, abinda muke karantawa Allah ka sa ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka sa mana jagora gida aljanna ya Allah. Kurakuran da muke Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana ya Allah. Allah ka sa mu gane su ya Allah, mu gyara ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.